Alƙawarin Masoya, littafi na 27. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashar kiyama. Littafi Alƙawarin Masoya, littafi na 27. A littafin da ya gabata, littafi na 26, mun dakata daidai inda kau da idanuwanta ta daga kan na Ruki jin an ɗaga wayar ta yi sallama. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, kasancewar mun ɗan samu ɗan tangarɗa kaɗan na ɗan abin nan, yanayin abin nan. To shikenan, za mu ɗaura daga inda muka tsaya ba tare da kace na ce ba. Littafin Alƙawarin Masoya, wanda ya samu rubutu daga Ruqayyat Ibrahim, wanda ni Abubakar Sadiq namiji nake karanto muku shi. Kuke haƙuri da shi a madadin karatu na tare da na sadaukar da shi ga Baby Zizi Zaliha, ita ce na sadaukar ma labarin kacokam ɗin shi a madadin karatuna. Saboda haka ba tare da ɓata lokaci ba za mu tafi kai tsaye. Kawai da idanuwanta ta daga kan na Ruki, ta ɗaga wayar ta yi sallama. Adewale da ke kare da waya a kunne amsawa ya yi cikin jin daɗi. Jin muryarsa ya sa ta tamke fuska, ta saɓe jakanta kafaɗa, haɗe da Malawi nuni da hannu tana dawowa. Tare da Ruki da ke tsaye ta yi ta ce, "Haba haba Mubina, yau fa throughout fa na yi ta neman ki a school nan ban ganki ba, sannan ma yanzu kin ganni zaki wani wucewa?" Fuska Mubina ta sake kamar ma babu komai ta ce, "Waya zan yi, kuma ma ina buƙatar sirri." Tana ƙarasa magana ta raɓa ta ta wuce. Ruki baki ta sake tana binta da ido har ta bar hall ɗin. Mamaki na cika ta, ko Ahmad a gaban Mubina ke waya da shi, ko da Ahmad take waya a gabanta take waya da shi. Tunda dai suke, Mubina bata taɓa zakuɗawa da sunan amsa call ba, ko ma waye ya kira ta, sai yau. Zama ta a kusa da su Lawiza tana sauƙi ajiyar zuciya. Kallon ta Lawiza ta yi, sai kuma ma ta taɓe baki bata ce mata komai ba. Adewale da ke kare da waya a kunne yana jin duk abin da suke faɗa. Murmushi ya ce, "Wa ke magana ne?" "Ai kafi kowa sanin wa ke magana." Ɗaukar wayar faɗuwa ta yi, tunda da yana hannunka, in na dawo school ina son samu a gida. Ta ce masa cikin irin yanayin nan. Shi kam haɗe fuska ya kamar ma tana gaban sai ce, "Ke ni kike ba wa umarni in kai waya gida kafin ma ki dawo? To in kika yi wasa ma waya ta sha kenan. Na gama ta tsiya." Waro ido ta yi ta ce, "Kai ni kake ma magana haka?" "An miki, na ce an miki. Ke kar fa ki raina ni dan na ce ina son ki, ni ba ma irin mazan nan ba ne bai ta zaizai. Katsewar Mubina ta yi cikin jin ɓacin rai, ta zauna a bakin baranda tana kitse rashin mutunci da za ta masa duk lokacin da suka haɗu. Miƙewa ta yi ta shiga hall ɗin, har a lokacin Ruki na nan a ciki. Miƙa wa Lawiza wayar ta yi, ta yi mata godiya, ta juya ta bar aji ɗin. Sauke wayar ya yi a kunne, ya kai dubansa ga Lab da ya yi tagumi hannu biyu yana kallonsa. "Kai, menene haka? Ka tasa ni a gaba kamar tebe." "Ba dole ba, Adewale. Ina kallon ikon Allah, kalar soyayyar nan taku tana ban dariya. Kai a dole ka yi waya da masoyiya." Sai kuma ya kwanta ganin Ade bai kula shi ba, yana sake kiran namban da Mubina ta kira shi da shi. Lawiza ce ta zaro wayar ta tana kallon namban kamar ma ba za ta ɗauka ba, sai kuma ta yi picking call ɗin. Ta ƙara wayar a kunne tare da sallama. Amsa mata Ade, jin ba muryar ta ba ne ya sa shi. Ya ce, "Am, dan Allah ko Mubinan na kusa? Ki ba ta wayar?" Lawiza ta ce, "I'm sorry, ta fita, amma in ta shigo zan bata, ko in ce ta kira ka." "No, ki bari kawai, ba sai ma kin bata ba. In ba damuwa zan iya sanin time ɗin da za ku ma kammala paper naku na yau?" Dan shiru ta yi tana tunanin ta faɗa masa ne ko kar ta faɗa masa, sai kuma ta ce, "Ƙarfe 3:30 afternoon za mu tashi." "Ok, to na gode." Katsewar Adewale ya miƙe tsaye yana kallon Lab, sai kuma ma ya nufi ƙofar yana ce masa, "Kaga, na yi tafiyata, sai an jima. Allah ya ƙara sauƙi." Ƙala Lab bai ce masa ba har ma ya fita a ɗakin. Misalin ƙarfe 3:30, Ade ne a cikin mota zaune a harabar makaranta yana wawalo ido a ta ina ma zai ganta, kamar ma daga sama ya ga ta fita a class tana sauri. Ga dukkanin alama dai akwai wanda ba ta son ya ganta ne. Fitowa ya a mota ya tsaya yana jiran ƙarasowarta, ita kan ma bata kula shi ba. Har ta zo za ta gifta ta gabansa ya ce, "Malama." Dan dakatawa ta yi, sai kuma ta kalle shi, wani harara ta watsa masa ta ci gaba da tafiyarta. Binta yayi yana magana amma fir ta kisa saurara mishi. Kasa haƙuri yayi, saka hannuwa ya riko nata. Ai da sauri ta juya haɗe ɗaga hannuwa za ta wanka masa mari, sai kuma ma ta tsaya tana bin fuskarsa da kallo, ganin yadda ma ya rintse idanuwa yana jiran tsammanin rabonta, wato tsammanin marin da zai biyo baya. Daidai lokacin suruki suka fito da sauran friends nasu, tsayawa suka yi suna kallon show Da ke gudana a tsakankanin Ade da Mubina. Sauke hannuwanta ta yi ta so fusgewa hannunta da ya riƙe, amma ta kasa, sai ma janta da ya da ƙarfi ya buɗe gaban mota ya jefa ta. Ya maida murfin ya rufe, ƙoƙarin buɗe motar take amma ta kasa. Da sauri ya zagaya ya buɗe direba seat ɗin ya zauna tare da tada motar. Bai kula da masifar da take masa ba da zagi. Tafiya suke shiru babu mai magana. Hannu ta saka ta buɗe jakan makaranta ta zaro memo nata tana lissafe lissafe tare da list ɗin abubuwa da za ta saya. Kwata-kwata ma ₦3,000 ne kaɗai ya rage mata, shi ma cikin wanda Ahmad ke bata tana tarawa ne. So a halin da ake ciki so take ta mawa lab ɗin delicious mai ɗan daɗi in sun tashi zuwa duba shi ta kai masa. Ta ma rasa me za ta saya masa, ta san ma kaza dai in ta ce za ta saya da sayayyansa sai ya fi ₦3,000. Yanke shawaran saya masa ice fish da sweet potato, list take yi tana gogewa, sai ta gama sai ta goge. In ta gama ta buga calculator ta kalli ya bata sama da 3,000, to shikenan, tsaki kawai take ja sai ta cilla paper gefe ta dafe kai ta sake rubuta wani. Ta rasa ma me za ta saya na kayan marmari, ta san ko ma me ta saya masa akwai fiye da hakan a gidansu. Adewale da duk hankalinsa na kanta yana kallon ta duk wani movement nata. Tsayawa yayi, "Tsaya zan sauka," ta ce da shi. Lokacin suka isa titin kasuwa, tsayawa ya saka hannu ya ɗau fefa, ƙoƙarin ƙwacewa ta yi sauri ya ɓoye yana murmushi ya ce, "Ke, behave yourself mana, me haka?" Ba ta yi magana ba sai ƙoƙarin fita da ta yi, tana fita shi ma ya bi ta ya rufe motar tare da bin bayanta. Ganin ta nufi tsallaken titi, bin ta yi a baya yana kallon list ɗin. Ɗan dakatawa ta yi har ya ƙaraso kusa da ita ta ce, "Wai dan Allah ya haka ne? Mene na bina a baya?" Kin kula ta yi yana kuma tsaye. Ta ƙara taku kaɗan ya bi ta, abun haushi ya bata sosai, hakan ya sa ta neman waje ta zauna, shi ma zaman yayi ko a jikinsa. Ganin lokaci na gudu har ana neman ƙarfe 4 na yamma ya sa ta miƙe bata kula shi ba ta cikin kasuwa yana binta a baya. Rumfar dankali ta nufa tare da zaro ₦1,000 ta ce a bata. Kallon mai rumfan Ade ya ce a zuba mata na ₦5,000. Aiko da sauri mai rumfar ya fara zubawa. Kallon list ɗin Ade ya yi yana masa lissafin kayan gwari da ke rumfansa wanda ta rurrubuta, kuma ma da yawa yana da yawa yawa yake saya in dai Mubina, kuma ma da yawa yawa yake. Ita dai Mubina yunkurin barin wajen ta yi, ya sa hannuwa ya damƙo hannunta, zaro ido ta yi ganin yadda idon mutane ya dawo kansu abunka da cikin kasuwa, tsoro ne ya kama ta tawo roƙonsa da Allah ya sakar mata hannu. Shi kuma ko kula ma roƙon da take masa ma bai yi ba. Da ta kalli babu sarki sai Allah sai ta fara masa alƙawarin ba za ta tafi ba ya sake ta. Gyaɗa masa kai kawai ta yi ta fisge hannuwanta tare da jingine da kanta. Ya gama sayayya tana tsine wa Nabil a ranta da ya haɗa ta da wannan fitina. Sayayya ya yi sosai sannan ya kalle ta haɗe da cewa, "Mu je ko?" Binsa ta yi a baya har wajen mai kifi kusan guda uku shida mai kusan guda shida manya-manya na 500-500 ya saya musu. Tafiya suke bayan sun fita a kasuwa babu mai magana har suka isa unguwan nasu. Har ƙofar gidansu ya kai ta yana fakin ta miƙa masa hannu a haɗe da cewa, "Ban wayata." Kin ba ta yi sai buɗe motar ya yi sauka haɗe da buɗe buɗin mota ya sauke ledojin cefane. Juyawa kawai ta yi ta nufi cikin gida bata bi ma ta kansa ba. Da yake ta kwala ma bata bi ma ta kanshi da yake ta kwala mata kira ba akan ta tsaya fa ta ɗau cefanen nan, amma bata saurare shi ba. Bayan shiga gidan Mubina tsayawa ta yi a ƙofar. Bayan shigan gidan Mubina tsaye yake a ƙofar gidan nasu, san ma ya kasa shiga, haka kawai ya ji baya son shiga. Ya fi mintuna 20 a wajen ya hangi Nabil ya fito masallaci yana nufo gidan nasu. Tun daga nesa ya hango shi karasowa ya cikin fara ya ɗage kafaɗar Ade haɗe da cewa, "Mutumin ya na ganka tsaye haka, ga ledoji baka shiga ba kuma?" "Ka ga Nabil, Mubina na ɗauko daga makaranta muka tsaya a kasuwa ta yi sayayya, wai kawai dai dan na biya shine fa ta ƙi karɓan kayan." Wani kallon tuhuma Nabil ɗin ya masa ya ce, "Kana nufin ka koma ka ɗauko ta kenan?" Dan cijewa Ade gudun ma kar ya ba da kansa ya ce, "Eh, na koma na ɗauko ta saboda wayarta da ta bari a motar." Yana magana da miƙa ma Nabil ɗin wayar. Karɓa kawai Nabil ya yi sannan bai gamsu ma da zancen ba, amma dai bai ce komai bai karɓi cefanen ya shiga gida suka sauke ajiyar zuciya ya shiga motarsa ya bar eriyan nasu. Ajiye cefanen Nabil ya a gaban Mubina da ke cin abinci a tsakiyar gida, haɗe da ɗosana mata wayarta akan cinyarta, bai ce mata komai ba ya shiga ɗakinsa. Miƙewa innan ta yi tana tambayar Mubinan haɗe da bata laidan ta ce, "Ya haka Nabil, Za ka kawo abu ba za ka mana bayani ba, sai ka aje ka tafi kamar ma ka samu halallu. Washe baki ta ganin kifi manya-manya da dankali, ga kayan miya enough. A'a, a'a, ikon Allah, Nabil, wannan takwashin fa na menene? Ko dai ledan cefanen wani ne ka sato ne? Dan na san fa kai fa ba tsoron Allah ne ya wadace ka ba. Leƙowa ya yi daga cikin ɗakin nashi fuska a ɗaure ce, wai ni kan me kika maida ni ne? To cefane dai ba nawa ba ne, na Mubina ne. Saƙo aka ban na kawo mata, in kuma ba ta so to ki amsa kawai, rabonki ne. Juyawa inna ce ta kalli Mubina da kyau jin abin da Nabil ɗin ya ce, ke ‘yar nema, waye kika aika ko ya ba da saƙo a baki? Ni ban aiki kowa ba. Da mamaki nan ta ce, Nabil, kana ji wai bata aiki kowa ba ko? To kai waye baka? Fitowa ya ga baki ɗaya daga ɗakin nasa ya ce, Adewale ne ya ce sun je kasuwa shine ta yi cefane ya biya, ita kuma ta ƙi amsa. Miƙewa kawai innan ta yi ta shiga ɗaki ta bar cefanen a wajen, shi ma Nabil kekensa yawo ya kama ɗinkin. Bai sake magana ba. Tana gama cin abinci sallah ta yi ta ɗau cefanen ta yi kicin da shi ta soma girki. Karfe 5:26 mota ce ta yi fakin a tsakiyar gidan, sauka ya yi. ‘Yan makaranta suka fara yi duk a gaje, kowa na goye da bag ɗin shi a baya. Zulaihat ce a gaba kamar za ta ci da baki saboda fitsari da ya cika mata mara, kuma ba ta yi a makarantansu ba. Haka take ji kamar za ta yi a wandonta. Sai da suka shiga mota ta fara ji fitsarin ya matsa mata sosai. Shigowa falo suka yi, ita da Munira suka yi sashin su. Shi ma Ram nasu sashin ya nufa. Nufar ƙofar yayi ya shiga wanka yayi sanya kayan gida. Da sauri ya fita ɗakin, kicin ya shiga, suka kusa cin karo da Munira da ke ɗauke da plate na abinci a hannunta. Matsa masa ta ya shiga kafin nan ita ma ta fita. Abinci ya zuba a plate, ya ɗau drink mai sanyi ya fita a ɗakin. Zama ya babban falo yana cin abincinsa sai da ya gama tas kafin nan ya miƙe ya bai da kafin nan ya miƙe, bai ɗau kwanon ba ma ya tafi ya bar shi a wajen. Zaune Lab yake ga baki ɗaya ya tattara hankalinsa akan TV da ke aiki a ɗakin. Bal take kallo, ga baki ɗaya wasan ya tafi da imaninsa. Aka turo ƙofar ɗakin. Ɗago kansa ya ganin Rab ne ya sa shi ya mai da idon shi ga TV. Zama Lab ya a gefen shi yana kallon sa, a hankali ya ce, aikin kenan, baka ba wa komai muhimmanci sai bal. Wallahi Lab, gwara ma ka gyara rayuwarka, wannan ba yi bane. Wani kallo Lab ɗin ya masa sannan ya ce, kai da Allah ka dakata, ni fa kana kallo na, insha Allah abinci na na cikin ƙwallon ƙafa, kuma kai da kanka ka san na iya. Da mamaki Rabi ce, shi ƙwallon ƙafan ne abun yi? Haka ka ɗauka? Ƙwarai ma kuwa. Kai ka san kuɗin da 'yan ƙwallo suke samu kuwa? Kuma ni ko babu kuɗi, ko ba kuɗi ke kawa ba, ni dai kan ina da sha'awar yi. Miƙa masa kan nashi kawai raɗin ya san duk abun da zai gaya masa to Lab kan ba ganewa zai yi ba. Amsar kad ɗin Lab yayi da mamaki ya ce, a ina ka ɗauko ATM nawa? Tashi tsaye Lab ɗin ya ce, ita ta bani a school. Zaro ido Lab ya ce, ita wa? Wacce ka baiwa kad ɗin mana, ko kana nufin ma baka bata bane? Shiru Lab ɗin yayi bai amsa masa ba, shi ma Lab ɗin bai motsa ba, sai kuma ya koma ya zauna tare da fuskantar ɗan uwan nashi ya ce, wace ce dan Allah? Remote Lab ya ɗauka ya ƙara volume na TV, ya mimmiƙe kafa ya ci gaba da kallonsa, bai saurare shi ba. Bayan magariba zazzaune suke a kan dining suna dinner ga baki ɗayansu. Lab da Addaya ne kawai dai ba sa dining ɗin, don tun da Lab ya dawo ba su cika cin abinci da aka dafa shi da tsohuwar tsoho ba su cika cin abincin da aka dafa ba shi da tsohuwar, tsabar iya girki da ake tsaban ire-iren girki da ake kawo musu, namomi ne, kaji ne, kifi ne, waye mutu waye dawo. Gashi dai yau kan maminsa ma ta turo su maharar sun kawo masa wani paper checking. Ya je ya Jafar ne kai shine ya je kuma lallai kam. Ya Jafar ne da iyalansa suka kwaɗa sallama a falon, amsa musu aka yi ga baki ɗaya cikin farin ciki. Zazzaunawa suka yi a falo, mamu ta miƙe ta je ta ɗauko musu drinks da wata ta aje musu. Gaggaisawa aka yi, Majid ya miƙe dare ya nufi ɗakin Addaya don sun yi waya da Lahab. Tura ƙofar yayi ko sallama babu, zaune Lahab ɗin yake yana cin kwai da faffe. Miƙewa Addaya ta yi da plate na nama a hannunta, ganin Majid ya sa ta saki tsaki amma bata ce komai ba, ta koma ta zauna tana holo. Ya shiga babu sallama kamar ma ɗan kafurai. Shi dai bai kula ta ba, sai ma zaman da ya a kan gado yana ya ƙwace plate na kwai da ke gaban Lab ya ɗauka ya soma ci. Ai da sauri Addaya ta ƙwace ta ce, kai kai Majidu, baka da kunya ko? Me ka kawo mana bare ma ka zo ma ka samu ɗan marayan Allah yana fama da jiki ba tausayi ka ɗau kayan jinya kana lashewa, ai wannan mugunta ne. Ƙala bai ce mata ba, sai kallon Lab da ke kallon sa ya kalli Addaya, sai kuma ya miƙe tsaye ce, dan Allah ka tashi mu je ɗakin ka.
Menene na zama a ɗakin tsohuwan nan? Duk warin tsufa take. Uwarka da ubanka ne masu warin tsufa, ba ni ba, dan banza kawai gagararre. Ganin faɗan na son girma don sai cece kuce suke yasa Laɗin miƙewa nufi ƙofar yana ma Majid ɗin magana akan su je sashin nasu. Majid sai da ya bari Lab ɗin ya bar ɗakin kafin na ya fisge laidan kazar da ke gefe ya fita da gudu a ɗakin. Kafin magariba Mubina ta kammala girki na dankalin Turawa ta soya, sai farfesun kifi da ta yi ice fish. Duba kwanukan nasu ta yi ga baki ɗaya sun tsutsufa, ba sa da kula sabo. Raba abinci ta yi ta zuba wa inna nata daban, Nabil dama ta san shi ma dama nashi daban ake sawa, ta sa nata a sauran da take da niyyar kaiwa lab ɗin. Hijab nata ta rufe ta fita gidan wata amarya da ke kusa da gidansu, kuma ta yi sa'a ma ta samu sabon kula guda biyu na tuwo da na miya. Sabo kalkal mai kyau. Dawowa ta yi ta zuba dankalin daban, kifin ma daban, ta aje kwando. Ita dai inna da ido kawai take binta, wanka ta yi ko abinci ma ta kasa ci. Bude akwatinta ta yi ta ɗau wani lace nata mai kyawu purple, zani da riga gele fari tas ta ɗauka da takalmi ta fita. Fitowa ta yi a ɗakin a karo na huɗu tana duba inna, amma abun haushi har a lokacin ba ta yi niyyar miƙewa ba. Kasa haƙuri ta yi ta ma innan magana tana cewa, "Haba inna, dare fa na yi, don Allah ma ki tashi mu tafi mana. Ina da karatun da zan yi fa." Kallonta da kyau innan ta yi ta ce, "Wai ke yaushe ma kuka fara shiri da lab ɗin ne har ma kike rawan kafa za ki je duba shi? Ga wani uban cefane da kika kamar ma za ki je gidan surkunaye." Gabanta ne yanke ya faɗi jin inna ta jefo jirginta, amma ta dake ta ce, "Shikenan, na ma haƙura zuwa ɗin." Ta yi kamar ma za ta koma ɗaki, amma a cikin zuciyarta Allah Allah take kada innan ma ta ƙi tsaida ta. "Wallahi baki isa ba, tun da yamma kika uzurra min akan ma yanzu ki ce ma kin fasa zuwa, bari ma na ɗau hijabi na mu je." Dakata Mubinan ta yi ta haɗe rai ta tsaya tana jiran inna da ta shiga ɗaki ta je ɗauko hijabin. Kulan abinci ta ɗauka, ganin innan ta fito rurrufe kulolin ta yi. Suka fita a gidan. Tunda suka doshi gate na gidan su Lab ɗin, gabanta ke faɗuwa. Rabonta da ta shiga gidan har ta mamanta tun wani shiga da ta yi mami ta ci mata mutunci tun suna yara, ba ta sake taka gidan ba sai bana da za ta je. Yadda suke nufo gidan haka dukan ƙirjinta ke ƙara yawaita, haka take ta fama, wutan lantarki ne kamar rana yake tsaya ƙofar gidan. Ga wasu flowers da ke shuke, hannu inna ta saka ta bubbuga gate ɗin gidan. Da ido mai gadin ya bi su, sannan ya buɗe gate ɗin tare da matsa musu saboda ya gane inna ba yau ba ta saba zuwa akan case ɗin Lab da Nabil tun suna yara. Tafiya suke, Mubina na binta a baya, duk inda suka wuce sai Mubinan ta ƙara waigawa ta kalla da kyau. Gidan gabaki ɗaya ya canza mata ganin irin daular da yake ciki yanzu sama da na da. Tsayawa suka yi a ƙofar falo, inna na ta kwaɗa sallama, da yake dama ƙofar in ba bell aka danna ba jin mutum zai yi wahala in yana magana. Hannun Mubina ta saka ta danna ƙararrawar sanarwa na gida. Kallo ya Umar ya jefa kallon ya Umar ya Jafar ɗin ya ce, "Gobe idan Allah ya kai mu za a kawo laifin yarinyar nan Umaima ko?" "Ƙwarai ma kuwa, gobe ne insha Allah." "To Allah ya kai mu, sai ku tashi mu tafi, dare na yi, sai Allah ya kai mu goben za ku dawo, sai ku dawo ko?" Miƙewa dukkaninsu suka hadda Nenne da duk yaran sun so ma a bar su su kwana, amma ya Jafar ya ya ce gobe akwai school. Kallon nan ne yayi ya ce, "Ina Majid da Aisha kuma?" Mamu ce ta ce ma wata ma Majid kan na wajen lab, ita kuma Aisha ba zai wuce ma tana can tana liƙe ma Umaima ba. Ka santa da zancen zuwa biki, daga auren mutum ya tashi za ta fara liƙe masa. Adaya da ke zaune ta ce, "Ka ji shashashar banza, ke Zulaiha shiga ki kira ta, kai kuma Uzaifa kirawo Majid ɗin ya zo ma mu tafi." Ringing na bell ɗin da suka ji shi yasa Anwar ɗin miƙewa ya nufi ƙofar. Kamawa ya buɗe, sai kuma ya waro ido ya ce, "Kai innan Nabil, yau kuma meye lab ɗin yayi? Kin ma san ma bai da lafiya ko? Fita ma baya yi fa har yanzu fa, ki ce ma ya ma Nabil ɗinki kaza ko wani abu." Hararansa ta yi da murmushi a fuskarsa ya matsa mata ta shiga. Mubina ma na binta a baya, ta ɗan ji sanyi dai ganin yaran gidan ma har yanzu ma ba sa da girman kai irin na yaran masu kuɗi. Idan ka cire Sharif, ya fi kowa mugun hali da murɗaɗɗen hali a gidan. A'a, sannu da zuwa, wa nake gani kamar innan Kayyu, inna Kayyu?
Da murmushi innan ta ƙaraso cikin falon ta zauna akan kujeran da Addaiya ta tashi tana nuna mata ta zauna. Mubina kan kanta a ƙasa ta zame ta zauna a ƙasan kafet. Ni ce Hajiya Asma'u, gaskiya ne. Barkan kuma da zuwa, haba haba ‘'yan mata. Ya da zama a ƙasa, hau kan kujera ki zauna mana. Kin hawa Mubinan tai, sai wani sun koyar da kaye take komawa zaune. Iya ja faɗin ya suka gaggaisa da su inna. Fitowa Umaima ta yi da hijabi a jikinta, sai Aisha da ke gefenta suna magana a hankali suna dariya tare da Munira da aka aika ta kira Aisha. Kallon Umaima mamu ta yi ta ce, Ke kuma me haka, ina zaki? Dan rausayar da kai Umaima ta yi bata ce komai ba, sai Aisha ce ta ce, Mamu, wai za ta bi mu gidanmu ne, kin san gobe za a kawo kaya, shine wai tana jin kunya. Rike baki Addaiya ta ce, kunya kuma ko munafurci ko ma menene kwa da ya ji da shi. Miƙewa ya Jafar ya again yana kallon Uzaifa da ya fito babu Majid. Kallon sa ya tambaye shi, ina Majid? Wai shi a nan zai kwana. Shiru kawai Addaiya ta yi albarkacin su inna da ke falo da wallahi Majid ba zai kwana musu a gida ba. Fita ya Jafar da iyalansa suka yi, su Umma da sauran yaran suka raka su har kamfan na gida har gaban motocinsu. Bismillah, ku zo mu je ko ku gan shi yana ɗakin su. Miƙewa suka yi suka bi bayanta, tana gaba suna bin ta har a lokacin hannun Mubina ɗauke da kwanon kwanuka gaba kiɗe jikinta ya yi sanyi zuwa da ta yi ta tarar da plate na kaji baje-baje a falon da abinci mai rai da lafiya wanda aka kawo su. Sai ta ji ta muzanta ita da farfesun kifinta da dankali gaba ɗaya da ta kawo, sai ta kalli cewar ba komai ta kawo ba. Zaune suke da Majid suna hira, system na Ram ne a gaban lab yana chat. Sai Majid da ke masa hira yana cin kazar da ya ɗauka a ɗakin Addaya. Turo ƙofar ɗakin aka yi, Addaya ta shiga Nana binta a baya. Waro ido lab yayi da suka haɗa ido da Mubina. Bismillah, ku zauna ga waje, Addaya ta ce musu. Zama suka yi. Kallon inna lab ɗin yayi ya gaida ta, ta amsa tare da masa ya jiki. Mubina ce ma ta fara faɗa masa ya jikin. Ya amsa haɗe da cewa, big aunty, me kika kawo mini ne haka? Na ga kulan sabbi, alama dai abin ciki ba ƙaramin daɗi zai yi ba. Dariya inna ta ce, aiko ka canka daidai, ka san ni ba zan tsaya ɓata lokaci wajen maka girki ba. Da murmushi laɓin ya ce, kai ya inna, ina ma kika iya ma bare ma ina ma kika iya girkin ballantana ma ki ɓata lokaci wurin yin shi. Dariya dukkanin su 'yan ɗakin suka yi, Majid kan ma inna kawai da ya gaidar. Idanuwansa kam akan Mubina wanda ya sa laɓin sa hannuwa ya mintsine shi. Ya mintsine naman cinyinsa, ɗan ƙara ya sake ya sauke akan katifar ya koma ƙasan kafet ya zauna yana ja ma lab ɗin Allah ya isa. Kallon kulan lab yayi sai kuma ma ya miƙe ya dawo kusa da Mubinan, hannu ya saka ya buɗe kular sai kuma ma da sauri ya kalli Mubina. Miƙewa ya dawo bakin gado da kulan ya aje, sai kuma ma ya sake buɗewa ya ɗau marfin ya zuba dankali a kai ya saka miya ya fara ci. Yana gyaɗa kai sosai Mubina ta ji wani mugun daɗi ganin lab ya so abin da ta kawo, duk da suna da fiye ma da hakan a gidansu. Duk ƙanƙantan kyauta da mutum ya mala baya botsarewa sosai, yake nuna masa ya ƙaunaci abun ko da kuwa bai masa ba. Baya nunawa, yana nuna cewa alhamdulillahi abun nan ya masa daɗi. Miƙewa inna ta ce, to Hajiya, mu za mu tafi, Allah ya kiyaye na gaba. Amin suka amsa dukkaninsu. Mubina bata ji daɗin tafiyar da inna ta ce za su yi yanzu ba. Amma kan bayan da ta iya haka suka yi sallama da Mubina gidan suka tafi. Suna fita a ɗakin lab ya aje plate don har ga Allah ma ba yunwa yake ji ba, kawai dai yayi hakan ne don nuna mata jin daɗin sa. Sarai ya san halin Mubina, haka zalika karon farko da ta ɗau abu ta bashi cikin mutunci babu masifa. Da sauri Majid ya dawo kusa da shi yana bin ƙofar da kallo har a lokacin sai kuma ya ce, kai wannan fa wace ce ni fa fuskan nan ta min familiya na gare ni. Hararansa kawai ɗin lab bai ce komai ba. Na ji sosai Majid ya rinƙa wa lab akan Mubina amma bai kula shi ba. Gajiya lab ɗin ya ce masa, ka ga Majid, bana son surutu abadan Allah, kai baka isa ka ga mace ba. Jikinka ma sai ya rinƙa rawa, to ka kiyaye ni wallahi, ka kiyaye kanka. Tsaki kawai Majid ɗin ya ja da sauri lab ɗin ya ce, yauwa dan Allah ina so ka taimake ni. Wani banzan kallo Majid ɗin ya masa, shi ma bai ce masa ƙala ba. Matsowa kusa da shi yana roƙon shi. Hannu Majid ya saka ya hankaɗa lab saura kaɗan ma ya faɗi akan hannunsa. Miƙewa lab ɗin ya shiga toilet. Boka ya cika da ruwa, Majid na kwance ya ji an watsa masa ruwan sanyi. Ta. Mu dakata a nan wurin sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. In nan yayi yawa da yawa yawa. Ku yi haƙuri ko?